Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. A wannan bidiyon insha Allah zan yi magana ne akan wanda suke da website na sayar da data ko kuma waɗanda suke so su fara kasuwancin wato website na sayar da data. Kamar yadda na faɗa a bidiyon da ya gabata, na ce next bidiyo nawa zan yi bayani ne akan hanyoyin da mutum zai bi domin samun nasara a kasuwancin shi na VTU website da kuma hanyoyin da mutum zai kiyaye domin rashin samun nasara a kasuwancin shi na VTU website. Da farko, menene VTU website data business? VTU website data reselling shine ma'ana kasuwanci ne wanda za ka zo ka ƙirƙire ko kuma ka sa a ƙirƙiran ma website da application na sayar da data, wanda mutane za su dinga amfani da wannan website naka suna shiga suna sayan data ko kuma suna sayar da data, airtime, cable subscription, exam film da sauransu. Wannan shine kasuwancin VTU business. So wane hanyoyi mutum zai bi ko kuma wane hanyoyi mutum zai kiyaye domin samun tangarɗa a kasuwanci shi na VTU business? Mutane da yawa na san sun fara kasuwancin VTU business, wasu sun yi website, amma za ka ga wata ɗaya, wata biyu sun daina amfani da shi, suna ganin kamar kasuwancin bai da riba ko kuma suna ganin sun kasa gane yadda lissafin kasuwancin yake tafiya. To kamar yadda kuka sani, ba wani kasuwanci wanda baya da riba kuma ba wani kasuwanci wanda ba a arziki da shi. Saboda haka rashin nasarar kasuwanci 90% ya ta'allaka ne ga wanda yake yin kasuwanci. Saboda haka duk matsalar da ka gani, 90% na wannan matsalar daga gare ka ne, ba daga ainihin shi kasuwancin ba. Saboda haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan gaya ma wato matsaloli uku da ya kamata ka kiyaye domin kaucewa rashin samun nasara a kasuwancinka na VTU website da kuma hanyoyi uku da ya kamata ka bi domin samun nasara a kasuwancinka na VTU website. Da farko za mu fara magana akan matsaloli guda uku wanda suke kawo ma mutane da dama matsala wanda suke fara VTU business, amma daga ƙarshe sai ka ga sun daina wata ɗaya, wata biyu. Matsaloli guda uku. Na farko shine neman sauƙi. Mutanenmu da yawa suna shigowa kasuwancin VTU business da tunanin neman sauƙi, wanda kuma eh, tabbas kasuwancin VTU business kasuwanci ne mai sauƙi wanda ba tare da ka je ka kai ma mutum komai ko ka hannunta ma mutum komai, kasuwanci ne da ake yi digital, baka da case da sai ka ma yi chatting da mutum akan nawa ya saye, me ya saya. Kana kwancin ka baka ma san ana yi ba, za a shiga website ɗinka a yi kasuwanci ka samu riba hankalinka kwance. Tabbas yana da sauƙi. To amma me, duk sauƙin kasuwanci yana da kyau kai da zaka fara kasuwanci ka ɗauki wannan kasuwancin da muhimmanci, ka ɗauke shi abu mai wahala wanda zaka jajirce a kan shi. So mutane da yawa za su fara VTU business, wasu zaka ga ma sun zo sun saya script, sun saya template, sun je sun saya hosting na wata ɗaya da tunanin cewa ai ga wata hanya da za su yi haɗa website, za su zama CEOs ne, za a dinga sayan data a cikin website nasu suna samun riba. Sai ka ga wani ma zai sayi hosting na wata ɗaya, ya sai script, ya zo ya haɗa website, tunanin shi cikin wata ɗaya zai ma samu riban da kasuwancin zai riƙe kanshi, tun da dai ai kasuwanci ne wanda sai mutum ya sa kuɗi sannan zai iya saya, kasuwanci ne wanda ko baka da wani babban jari zaka iya fara shi. So mutane da yawa suna shigowa da irin wannan tunanin na neman sauƙi, sai ka ga wata ɗaya, wata biyu sun kasa gane yadda lissafin kasuwancin yake, daga ƙarshe sun daina. To wannan matsala ce ta farko kenan wadda take sa mutane da yawa suna fara kasuwancin VTU business amma kuma su daina. Sai kuma matsala ta biyu shine dogon buri. Mutane da yawa wanda suke samun matsala a VTU business suna fara VTU business ne da tunanin cewa da sun fara za su samu kuɗi, me suna da mutane da yawa, maybe ai idan suka yi website akwai abokanansu da yawa wanda suna sayan data, za su dinga amfani da application nasu. To sai kuma daga ƙarshe su ga ba haka ba ne. Lokacin da ka yi VTU website da tunanin cewa abokananka ko kuma 'yan unguwarku su ne za su fara amfani da website ɗinka ko kuma za su dinga amfani da shi kana samun riba, daga lokacin da ka yi website da irin wannan tunanin, to daga lokacin kasuwancinka zai samu matsala. A sanin kowa ne a society namu na arewa, duk wani abu da ka ɗauko da shi, wannan jarabawa ce da Allah ya aza mana, duk wani abu da ka ɗauko na kasuwanci na cigaba ka zo da shi ka ce kana tunanin wanda suke zagaye da kai, abokananka ko kuma 'yan unguwarku, su za su taimake ka da wannan kasuwancin ko kuma su za su dinga yi ma ciniki da wannan kasuwancin ka samu ci gaba, To ba za ka taɓa kaiwa inda kake so ba in dai da haka za ka gina kasuwancinka. To saboda haka mutane da yawa suna tunanin idan sun yi website, abokanansu da 'yan unguwarsu za su dinga saye, amma kuma sai daga ƙarshe sun yi website, sai kuma waɗanda suke tunanin za su dinga amfani da website nasu sai su dinga kawo musu ƙorafi wanda ba dalilin shi. Wani zai ce akan bambancin ₦1, ₦2 ba zai amfani da website naka ba, wani zai kawo ma matsala kaza, wani wannan. To kuma kaga a matsayinka na wanda yake farko, dole ba dole ne da farawanka ka kai level ɗin manya-manyan website ba. To sai kaga ana kawo ma irin wannan dalilin, ana ƙin amfani da application ɗinka. Daga nan sai jikinka ya mutu, sai ka daina kasuwanci. Wannan abu na biyu kenan wanda yake kawo mutane matsala wanda suke fara VTU website. Sai kuma abu na uku shine rashin plan. Mutane da yawa za su yi website na sayar da data, amma ba su da plan akan wannan website ɗin. Suna sayan data randomly, suna sayar da data randomly, babu wani plan. Sai ka ga mutum ya yi website, cikin wannan website idan zai sayi datan da zai amfani da shi, ciki zai shiga ya saya cikin API nashi. Idan zai tura ma abokan shi data, ciki. Idan zai sayar da data wanda yake saida wa mutane personally, ciki. To sai ya kasa ganewa, wanda ya sa kuɗi ya saya, shi da bai sa kuɗi ba ya saya. Sai ya ga lissafin ya cakuɗe, ka kasa gane inda lissafi yake tafiya. Daga ƙarshe sai ka daina kasuwancin, ka ce babu riba, kai kana ganin kullum hasara kake ko kuma kullum kuɗi ragewa suke yi. So wannan rashin plan yake kawo wannan. So waɗannan matsalolin guda uku su ne matsalolin da suke damun ka kai da ka daina VTU, kai da ka daina amfani da website naka. Kuma su ne matsalolin da za su faru da kai idan baka kiyaye su ba, kai da za ka fara wannan kasuwancin na VTU business. Sai kuma abubuwa guda uku wanda su kuma su ne za su kai ka ga nasara har inda baka tsammani a wannan kasuwancin na VTU website business. Abubuwa guda uku wanda za su kai ka ga matakin nasara a kasuwancinka na VTU website su ne kamar haka. Abu na farko shine ingantawa. Kowane kasuwanci yana buƙatar ingantawa. Saboda haka idan za ka fara kasuwancin na VTU website, ka tabbatar da za ka inganta kasuwancinka. Idan kai za ka yi aiki website da kanka, za ka haɗa shi, ka tabbatar ka ba da lokacinka ka tsara shi yanda ya kamata. Idan za ka biya developer ya ma ne, ka tabbatar ka biya shi kuɗi, ka ba shi dama ya yi ma aikin da ya kamata. Duk wani abu da ake buƙata a website ɗinka a yi ma shi, a yi ma website mai kyau, a yi ma application mai kyau, a ɗora ma a Play Store, ya kasance website ɗinka komai yana aiki normal. So wannan shine ingantawa kenan. Saɓanin farko wanda za ka je ka sai hosting na wata ɗaya, kana tunanin website ɗinka shi zai biɗo ma kanshi kuɗi. So wannan shine ingantawa. Idan ka inganta website naka, aƙalla at least ka kashe ko da ₦100,000 zuwa 150,000 gurin aikin website ɗinka da sa shi Play Store da komai da komai, so za ka ga cewa website ɗinka ya fara aiki ba tare da kowane matsala ba. Duk wani wanda zai fara aiki da website ɗinka ba zai ga wani matsala wanda zai sa ya ce ba zai ji daɗin aiki da website ɗinka ba. Saɓanin ka fara aiki da website baka inganta shi ba, duk wanda ya zo ya aiki ya ga matsala ɗaya, gobe ba zai dawo ba. Amma idan ka inganta aikin website ɗinka, za ka ga website ɗinka yana aiki very smooth, mutane suna jin daɗin amfani da shi, ba za ka samu wancan matsala na farko ba. Sai kuma abu na biyu shine jajircewa. Menene jajircewa? Jajircewa shine kada ka gina website ɗinka da tunanin cewa na kusa da kai ne za su yi amfani da shi. A'a, ka gina website ɗinka, ka tallata shi, ka bi hanyoyi da yawa wanda ake bi domin tallata website ɗinka ya yi suna. Akwai hanyoyin da yawa wanda za ka bi, ko da Facebook AdSense ne ko TikTok AdSense ko Instagram, ko kuma mutane wanda suke da followers za ka iya ba su su yi ma talla, ko kuma kai kanka ka shigo da wani plan wanda zai ba mutane sha'awa, irin referral commission ko kuma wani bonus ko da na airtime ne wanda za ka dinga ba mutane da suke register da website naka da sauransu. Kuma ka jajirce da tallan shi, koyaushe kana posting, koyaushe kana magana akan website naka, kana yin flyers masu kyau wanda suke za su sa mutane su ga sunan website naka su yi amfani da shi. Ka jajirce sosai wurin tallar website naka, saboda wato shi ainihin VTU website, samun users wanda suke amfani da shi shine samun nasara a VTU website. To kaga idan ka ce za ka dogara da waɗanda ka sani ne kawai, kaga ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda haka dole sai ka jajirce, ka tallata website ɗinka sosai domin samun nasara a kasuwancin VTU business. Sai kuma abu na uku shine plan, business plan. Dole ne website ɗinka sai ka yi mai plan tun daga lokacin da ka fara tunanin haɗa website, ko kuma tun daga lokacin da ka haɗa shi. Ya kasance ka yi business plan, maybe wasu kuɗi ne ka ware Wanda ka yi investing nasu a wannan kasuwancin naka na VTU website, tun daga haɗa website har zuwa kuɗin da za a yi ma tallace-tallace, har zuwa kuɗin da za ka saka a cikin API naka, da zuwa kuɗin da za ka dinga ba mutane bonus da sauransu. Shi ne plan na farko. Plan na biyu ya kasance website ɗinka ka yi shi ne a iya reselling. Iya wanda za su yi rijista da website ɗinka su ne za su dinga sayan data ciki. Ba wai kai da kanka ka dinga tura ma kanka data daga ciki ba, ko kuma ka dinga saida wa mutane data daga cikin API naka ba. A'a, idan kai ma kana saida data, sai ka rijista da website ɗinka kamar yanda wani zai zo ya rijista da shi. Kai ma ka dinga sa kuɗi kamar wani yanda wani zai dinga sawa, kana yi ma kanka ciniki, kana samun riba. Ba wai ka dinga amfani da website ɗinka random ba, tunda kana ga API yana hannunka, ka dinga tura wa mutane data ko kuma ka dinga sa ma kanka data ba tare da ka sa ba. Ya kasance ko 500 MB ka tura ma kanka, to kai ma sai ka ɗauki kuɗin ka sa su. Shi ne business plan wanda za ka bi domin ka tabbatar kasuwancinka kana duk abin da kake yi yana lissafi, lissafi bai ƙwace ma ba. Saboda me? Duk kasuwancin da aka ce ana samun ƙananun riba na ₦10, ₦5, to lissafi ɗaya zai iya ɓata ma kasuwanci gaba ɗaya. So wannan su ne hanyoyi guda uku da ake samun matsala da kuma hanyoyi guda uku da ake samun nasara. Sai kuma abu na ƙarshe wanda mutane suke yawan tambaya a kai: ya ake samun riba da VTU business? VTU business riban shi riba ce wadda mutanenmu suke renawa, amma kuma riba ce wadda in ka inganta za ta baka kuɗi sosai wanda za ka yi mamaki. Misali, mutane da yawa idan suka tambaye ni ta ya ake samun riba VTU website, idan ka sayar aka sayi 1 gig data, riban nawa kake samu? Sai in ce musu riban ba a wuce samun riban ₦5 ko ₦10 ba. Sai ka ga wasu kawai sun yi banza da magana, sun rena an ce ₦5, ₦10. So riban nan ta ₦5, ₦10 riba ce wadda za ka tara kuɗi da ita wasa-wasa baka ma san ka yi ba. Dalilin da yasa na ce a jajirce kenan. Misali, a matsayinka na wanda yake VTU website, ka zo ka haɗa VTU website naka, ka inganta shi. Abu na biyu, ka jajirce ka samu customers. Aƙalla a ce ka haɗa mutum 600, ko da mutum 600 ne sun yi rijista da website naka, active users. Haɗa mutum 600 yanzu masu sayan data ba wani aiki ba ne, saboda yanzu kusan kowa yana amfani da data. So at least a ce ka tallata website ɗinka, ka samu ko da mutum 600 ne wanda suke sayan data a ciki. Cikin wannan mutum 600 ɗin, a ce kowanne daga cikinsu kullum yana sayan data 1 gig, wanda kuma dole na san cikinsu akwai waɗanda suna saidawa, ba kowa kanshi yake saidawa ba, dole sai an samu. So amma me, aƙalla at least a ce kowannensu yana sayan data 1 gig, kuma a ce ma kowane 1 gig riban ₦5 ka ɗora a kai. So sai ka ƙirga ₦5 biyar sau 6,000, nawa za su baka? Za su baka kusan ₦3,000. To ka ga me, a VTU website ɗin kaɗai wanda ba wani aiki da kake yi a cikin shi, kawai ka riga ka haɗa shi ne, ka yi tallar shi ne, mutane suna kasuwanci da shi. So a ce kullum kana samun ₦3,000 da shi, wannan side ne, ba zai shafi kowane irin business da kake yi ba. VTU website ɗinka ba zai shafi sauran business ɗinka da sauran kasuwancinka ba. To a ce kana da wani side business wanda kullum kana samun ₦3,000 da shi, at least fa, aƙalla ake magana. So me, a wata kenan 3,000 so 30 za su baka 90,000. To kaga a wata kenan kana samun 90,000 profit kawai, kuma profit wanda ba tare da ka je ka yi aikin komi ko kuma ka je ka yi wani abu mai wahala ba. To kaga kasuwanci ne wanda za ka samu riba mai za ka amfana, wacce za ka amfana da ita in dai ka jajirce. To wannan kenan. Wannan shine hanyoyin da ake bi domin samun nasara a VTU business da kuma yadda ake samun riba a VTU business. Kada ku manta akwai promo da yake gudana. Duk wanda yake so ya yi VTU business da kanshi zai iya yi mana magana ya saya script template, ma'ana akan ₦7,000 kacal. Za mu baka course wanda zai yi guiding naka ka haɗa VTU website ɗinka daga farko har zuwa ƙarshe. Mun gode sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ka, yi mana liking kuma ka yi sharing. Ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solution. Mun gode.